Al'amin da Gash kashi na 12. Dadi ne ya nemi wurin zama ya zauna don abin sai da zama. Ya ce, "Ko ba kya kusa da wayar ne?" Ta ce, "A'a, wayar na hannun Maryam ne, bata ɗaga ba ne sai da ta kawo min." Alhaji ya ce, "Oh, na yi mistake fa, na manta 'yar tawa ma ta isa riƙe waya. Zan kawo mata tata insha Allah." Anti ta ce, "A'a Alhaji na, sai ta gama secondary sai a bata waya." Dadi ya ce, "Good idea." Dadi zuciyarsa ne ya sake masa face ya ce, "Sake faɗin sunan da kika faɗi." Maryam. Anti ta yi murmushi ta ce, "Alhaji na." Cikin jin kunyarsa kamar yana gabanta ya ce, "Kai Maryam, komai naki special ne." Ta ce, "Godiya nake Alhaji na. Ka isa gida lafiya? Da fatan ka same su kowa lafiya ƙalau." Ya ce, "Kowa lafiya lau, amarya Alhaji." Murmushi anti ta yi, Ina fatan dai ka ci abinci ka huta kafin ka kira ni." Ya ce, "Yanzu nake shirin cin abinci." Ta ce, "A to bari barka ka ci abinci ka huta kafin ka sake kira na." Dadi zai yi ta magana anti ta kashe wayar. Murmushi yana bin wayar da kallo. Daidai lokacin Hajiya Zabo ta shigo, ta ga ya yunkura ya kura wa waya ido yana murmushi. Ta keɓe baki ta ce, "To sabon salo, kai kuma da waye haka?" Dadi ya murmushi ce, "Ni da ƙanwarki ce." Hajiya Zabo ta murmushi ta ce, "Alhaji kenan, akwai ka da son wasa. Mu je ka ci abinci." Suka fito falon a tare. A lokacin mom ta yi part ɗinta ta kwanta. Bayan Dadi ya gama cin abinci, Hajiya Zabau ta wuce bedroom ɗin Dadi don yau ita ce a ɗakin. Dadi kuma ɗakin momin Al'amin yayi, ya ga har ta kwanta abinta. Ɗakin da duhu saboda ba ta son kwanciya da wuta. Ita ba ta son kwanciya da wuta. Ita ko bacci ko tana bacci baya so ya kunna wutar ɗakin. Ya shiga. Ganin bacci take sosai ya sa bakin shi daidai goshinta ya bata kiss kafin ya ja mata bargon ya fito abin shi. Dadi kasa bacci yayi, yayi ta tunanin anti da rayuwarta. Shi dai ya san ba wai kyau ne ya ruɗe shi ba, saboda ya saba ganin mace mai kyau a gidan shi, don mom Aisha akwai kyau kamar ita tayi kanta. Kasa tantancewa yayi tsakaninta da anti wacce tafi kyau, don abin da ya hango kawai anti ta fi mom da yarinta, amma kowacce tana da nata kyawun. Hajiya Zabo sai sharar bacci take, mijin yana ta fama da soyayya. Da Gash na isa gidan shi ya samu matan shi a falo, kowacce an ƙure a daka ana jiran dawowarsa. Suhaila ce da kwanan turaka. Da Gash na shigowa suka mishi sannu da zuwa. Ko ya kalle su bare ya san ma Allah ya yi, ko kallon su bai, ballantana ya san akwai mutane a wurin. Dan iskan ne a kansa, yan iskan ne yau a kansa, dan har sun saba da kalan wulakancinsa sosai. Ga shakkarsa da suke ji da tsoronsa da akwai shi da tsare gida, baya son raini ko kaɗan. Yanayin yadda ya wuce su da flask a hannunsa yasa duk suka ga kaman yafi kullum murtuƙewar fuska. Daɗi Aimana ta yi murmushi ta ce wa Suhaila, "Ki tashi ki je, mijinki ya dawo fa," cikin zolaya. Suhaila ta kalle ta a yatsune ta ce, "Ba yanzu ba, sai an jima." Aimana dariya ya ƙwace mata, bata san lokacin ba. Suhaila ta ce, "Daɗin abin ma ba ni kaɗai yake yi wa hakan ba, ke ma ba sha kika yi ba, banza kawai." Tashi ta yi ta faɗin ta Al'amin ta ji shi a kulle. Ta dawo ta zauna. Ita fa gaskiya wulaƙancin mutumin nan yayi yawa wallahi. Suna zaune suka ji an yi knocking. Suhaila ta ce, "Yes, waye ne?" Muryar mace suka ji ta ce, "Is Vicky." Suhaila ta tashi ta buɗe ƙofar, suka ga Vicky ta sha matsatsin kaya, riga da wando, ga uban gashin doki nan ya tsaya cak akan wato afro ta yi sosai, ta sanyo kayan rashin mutunci. Suhaila ta ce, "Me zan gani? Ke kuma daga ina?" Vicky ta ce, "Oh sorry ma, na zo wajen Sani." Jin abin da ta faɗa, Aimana ta taso ta ganta, "Kutuman uba, uban waye baki dama ki shigo mana gida har ma ki zo neman mijin na da don ubanki?" Vicky bata ji an ɗauke ta da mari mai gigitarwa. Marin ne ya jawo hankalin da Gash da ke falon shi na ƙasa, ya fito ya ce, "Kai, lafiya kuke min iskanci a gida?" Ganin Vicky riƙe da kumatunta ta durƙushe a ƙasa, alamu dai sun mare ta. Aiko ya ce, "Wace ce ta mare ki a cikin su?" Ta nuna Aimana. Ya ɗaga hannu ya tsinke wa Aimana mari. Ya ce, "Next time ku sake ciwa baƙona mutunci, ku ga abin da zan muku. Daƙiƙai kawai." Ya juya kan Vicky, ita ma bata tsira ba, ya ce, "Ke kuma don ubanki waye baki izinin zuwa gidana nema na?" Jikin Vicky na bari ta ce, "I'm sorry sir, na daɗe da dawowa daga tafiyan ne, shine ban ganka na je office."
Naka ne aka ce min kana gida, aka yi directing ɗina na zo. Yace, "Stupid girl, tashi ki biyo ni." Ai kuwa jiki na bari ta bi bayansa. Suhaila cikin takaici ta sha gaban Biki ta ce, "Gaskiya muna ji muna gani ba za ka shiga mana da karuwa cikin gida ba. Wannan ma ai zalunci ne." Ƙarfin halin Suhaila ya bawa da gashi mamaki, ai kuwa ya nufo ta da gudu ta yi baya. Aimana da ke sharɓar kukan takaici, Biki dai ta samu ta shige. Ya matso dab da su ya ce, "Me kuke nufi ne? Kuna nufin kun isa ku sa na canza rayuwata ne daga yadda nake yin ta a da ko me? To ba ku isa ba, ba ku da wannan damar da mutunci a wajena. Kuma zan faɗi magana, kun ga wannan maganar, ku riƙe a zuciyoyinku. Idan wata a cikinku ta yi dogon baki kai ƙarata, to ta zauna a inda ta kai ƙarata ɗin, na sake ta." Yayi gaba abinsa, har yayi nisa ya juyo, duk suka kalli juna, yanzu akan karuwa har zai iya rabuwa da su. Yace, "Na dai faɗa muku, duk wacce ta kai ƙarana to ta yi zamanta kawai a can dan ta saku, sannan kuma ba zan taɓa dawowa da ita ba, don ku ji shashashai kawai." Yana gama faɗin hakan yayi part ɗinsa abin sai ya kulle ƙofar, ya ga Vicky a tsaye ya watsa mata harara. Ya haura sama ya ga tana biyo shi, ya ce, "Hey, stop there, ƙazamar banza, ƙazamar wofi. Ke kin isa ki shigo min ɗaki? Oya, ga wuri can ki je ki zauna, wawiya kawai." Jikinta yayi sanyi sosai, kai wannan mutumin akwai masifa. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon, a nan ta kwana, shi kuma ya kwana a sama. Amma Suhaila yadda suka ga rana haka suka ga dare saboda tsananin kishin mijinsu da ya shige da karuwa a ɗaki. Washe gari bayan Al'amin ya je masallaci ya yi sallah ya dawo ya shiga wanka ya fito tsaf da shi kamar ya shiga yayi wasu ƙananun shiga na wasu ƙananun kayan sun masa masifar kyau, sun karɓi jikinsa sosai. Ya fito ya ga Vicky ƙarfe 9 amma bata tashi, ya sa hannu ya daka mata duka, ai kuwa a firgice ta tashi ta ce, "Jesus." Ya ce, "A gidan ubanki ke da zaki kira min Jesus?" A nan ta ce, "I'm sorry sir." Ya ce, "Tashi mu je na kai ki gidanki." Ta ce, "Sir, ban yi brush ba." Ya ce, "A'a, ina zaki brush ɗin? A'a, ba za ki min amfani da toilet ina ba ko ɗaya a gidan nan ba, mu je na kai ki a gidanki kawai." Ta ce, "Okay, thanks sir." Ya wuce ta biyo shi. Yau ba kowa a falon, kowace tana ɓangaren tana jinyar zuciyarta, dan a tunaninsu da gashi ya kwana da Vicky ne. Amma har fitansu duk suna kallon ta ta window ɗinsu, kamar haɗin baki dukkansu sun ga ficewar su. Duk a tunaninsu da gashi ya kwana da Vicky ne. Da gashi ya yi sallama a falon su ya ga daddyn shi yana breakfast. Al'amin ya gaishe shi da dad ya amsa, kafin nan ya gaida Hajiya Zabau. Da ƙyar ta amsa gaisuwar tashi, ya riga ya saba, ba ta damun shi ko kaɗan don ba ta gabansa. Mom ta fito ita ma cikin shiga ta alfarma, ta yi kyau sosai, doguwar riga shadda ce, ta sha aiki a jikinta, sai ƙamshi take fitarwa. Kallon da Daddy ke mata ne yasa Hajiya Zabo ta yi kicin kicin da rana, kishin ta ya tashi sosai. Mom ta ce, "A'a son sammakon aka mana ne?" Ya ce, "Eh, yes mom, ba muna da meeting da Daddy ba?" Mom ta ce, "Yes, exactly. Kai breakfast ne?" Al'amin ya ɓatar ya ce, "A ina zan yi?" Ce, "A gidanka mana, baka da mata ne?" Al'amin ya ce, "Haba mom, ki bani breakfast please, I'm hungry." Ta koma part ɗinta ta haɗo mishi komai da komai ya ci ya ƙoshi. Daddy ya ce, "So to mu koma falo sai mu maganar." Duk sun zauna, mom, Al'amin, Hajiya da duk da Hajiya Zaban. Daddy zai fara magana Hajiya Zabo ta ce, "Alhaji, na ji kaman ka ce meeting ne, kuma ban ji ka ce a kira su Nazifa da Afnan ba." Daddy ya murmushi ya ce, "Kira su su ma tun da hakan kike so." Aiko ta ɗauki waya ta kira su. Kowace ta nemi wuri ta zauna. Daddy ya fara magana ya ce, "Na san duk za ku yi mamakin abin da yasa na tara mu a nan ko?" Suka ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To za a ɗaura min aure nan da sati 2." Bai gama faɗa ba Hajiya Zabo ta tashi ta ce, "Aure fa ka ce Alhaji? Ai daman ce min kai kana waya jiya, da gaske ne? To wallahi ba a gidan nan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ko kaɗan. Haba Alhaji, me kake nema a duniya ne? Kuma hakan bayan rufin asirin da Allah ya maka? To a gaskiya ba za ka kawo mana wata 'yar iska cikin gidan nan ba." Dariyar da gashi ita ta ba wa kowa mamaki, suka kalle shi. Dad ya ce, "Kai kuma fa?" Da gashi ya ce, "Wallahi Dad ba komai, kawai dai abin ne ya ban dariya, wai aure Dad, haba dan Allah." Dad ya ce, "Oh, laifi ne kenan ko?" Ya ce, "No Dad, ba komai ba ne, ko ni ma ina bayan ka wallahi, tunda ai dama saura biyu a cike gidan. Dan ni ma fa Dad mata huɗu ras sai na cika su tsaf wallahi. Kyan ɗaya kyan ɗaya gaji ubansa, kaga like father like son kenan ko Dad?" Ya faɗa yana murmushi. Dad ya dariya tare da shafa kan da gashi ɗin. Zai yi magana sai Momi ta riga shi ta ce, Momi ta riga shi ɗinsa ta ce, "Rufe mun baki, kai da nake tunanin zaka sa baki ya bari. Wani aure ne bai yi shi ba?
Tuntuni ba sai yanzu tsofai tsofai da mu ya ce zai kawo mana kishiya. Haba Alhaji, gaskiya ka sake tunani. Da gashi ya ce, haba Momi, ai ba haramun ba ne, kuma ma ai ba cewa yayi ya daina son ku ba. Haba mom. Kallon da watsa mishi ne yasa hannu ya kama bakinsa alamun wai yayi shiru. Allah ya bata haƙuri, ya yi nuni da hannunsa yana dariya. Hajiya Zabo ta ce, kar ma ka sake, amma wallahi dai ba a gidan nan ba. Dadi ya ce, kin gama? Ta ce, ai ba zan taɓa gamawa ba in dai akan kishiya ce. Alhaji ya ce, to madalla. Ya kalli mom ya ce, lokacin da zan aure Zaba wani irin tashin hankali ne baki shiga ba? Mom ta ce, gaskiya kam na ji ba daɗi, amma ai yanzu dai Alhaji ai an girma, haba dan Allah. Ya ce, mun tsufa kika ce? Ta ce, sosai ma. Ya ce, oke, tsoho baya aure kenan ko? To ni za a fara daga kaina. Ke kuma Zaba, barin faɗa miki duk abinki, in zaki kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Aure sai na yi shi a gidan nan, kuma a gidana ne, kuma iko na ne. So babu wanda ya isa ya taka min burki. Beside ma ba a ƙarin auren na auro ki ba, ke ba wata kika shigo kika samu ba kuma ta yi haƙuri kuka zauna, to ya zama dole ke ma ki zauna da wata kuma lafiya. Wannan dalilin yasa ban kira su Nazifa ba, saboda na san abin da zai je dawo. Zaki abin kunya a gaban yaranki ne kawai. Hajiya Zabo ta fashe da kuka tsakaninta da Allah, ta ce, daman na san tun ba yau ba baka ƙaunata, baka ƙaunar yarana a gidan nan. Ba komai, amma ka sani wallahi yau ba zan kwana a gidan nan ba, gidanmu zan tafi. Ai ba a banza ka gani ba, kuma ba a bakin titi ka auro ni ba. Dadi ya ce, ina mai tabbatar miki, kika fasa kika sa kafarki kika bar gidan nan, ko zaki shekara ne ba zan yi bikon ki ba. In fact babu wanda ya isa ya sa na dawo da ke Zabo. Cikin jikinta yayi sanyi, ta yi hanyar ɗakin ta. Afnan ta bita, Nazifa kuma ta zauna a nan. Da ƙyar ta lallaɓa ta dawo. Momi ta ce, Allah ya rufe asiri, ina ka samo matar? Ya ce, a'a, a mararrabar Abuja, tana da yarinya ɗaya, kuma dukkan su zan riƙe kamar yadda na riƙe 'ya'yana. Ya kalli da gashi ce, ina son kama company masu furnitures ɗin nan su zo su gyara ɗayan part ɗin can. Ya nuna ɓangaren da ba kowa, daman tsarin gidan na mata huɗu ne. Ya kalli Momi ya ce, da ke da Hajiya Zaba kowacce ta rubuto abin da take so na faɗar kishiya. Akwai abin da ban faɗa muku ba, yarinyar ba su da komai, ba su da ƙarfi, in fact talakawa ne sosai. Kar ku ga ina zuba mata komai ku fara questioning ɗina. Ai ko Dadi bai ga tashin hankali ba sai da ya ce yar talakawa ce. Da gashi ya ce, why that? Duk matan da suke duniya masu asali ka rasa wacce zaka kawo mana sai yar ghetto? In ban da tsiya da talauci ba abin da suke da shi. Mom ta ce, Alhaji, ni dai ban hana ka yi aure ba, amma ban amince ka kawo mana talaka talaka cikin gidan nan ba. Muna zaman mu lafiya ka kawo mana bala'i, dan shi talaka ba abin da ya sani sai kyashi da bakin ciki ga mai kuɗi. Da gashi ce, ni ma gaskiya a nan kam ina bayan Momi, dan Allah ka nemi wata ban da talaka, please, I hate them that they are parasite. Daddy ya ce, ka gama faɗin abin da zaka ce ubana? Da gashi ya ce, yes. To ba zan canja ba, kuma ina son a cikin satin nan a gama zuba komai a part ɗin can. Ya faɗa yana nuna part ɗin da ke gefe. Ka ji na faɗa maka. Da ta tashi ya ba su waje. Mom ta kalli da gashi ta ce, son mun shiga uku, ban taɓa ganin Dad ɗinku ya ƙi jin maganar ka ba sai yau. Kafin da gashi ya yi magana, Hajiya Zabau ta ce, ai ba zai taɓa jin sa ba kuwa tunda ya ce talaka zai aura. Mom ta ce, ban gane ba abin da kike faɗa ba. Hajiya Zabau ta ce, ai su talakawa ba abin da suka sani sai asiri, su maka asiri su mallake ka, su raba ka da mijinka da yaranka. Da gashi ce, kai ni fa ban yarda da wannan shirmen ba, sai an jima zan dawo, amma ni ba ruwana da wannan maganar. Hajiya Zabau ta ce, ai daman na sani bayan da mutunci a idonka da zan faɗi magana ka gaskata. Al'amin yayi waje abin shi. Hajiya Zabau da ba su taɓa zama da mom ba suna hira ba, sai gashi Hajiya Zabau ta zage tana ba wa mom illar talakawa kuma hatsarin da ke tattare da su. So take su haɗa kai su gallaza wa amaryar, ita kuma ba ta da wannan lokacin a yadda ta nuna mata. Mom ta gama tsorata da lamarin da Alhaji ya dage sosai ake zuba gyaran gidan kaman ba za a mutu ba. Hajiya Zabau kuwa ƙawayenta sun ba ta shawara ta zauna ta gallaza wa amaryar har ta gaji ta gudu da kanta saboda wahala. Alhaji Dan Asabe zaune suna magana da Dad ya ce, gaskiya abokina kai ɗin namiji ne. Dad ya ce, har yaushe zan zauna ni da gidana ana juya ni? Wanda nake shakka dama Al'amin ne, kuma da nuna mishi ba zan haƙura ba ya ce shikenan, Allah ya sanya albarka. Yanzu maganar da nake faɗa maka shi yasa aka yi komai na part ɗin amaryar, aka zuba komai. Alhaji Dan Asabe ya ce, to Allah ya sa mu a danshin ku, dan wallahi ina son na shigo sahunku.
Duk da dai kai yanzu na uku zaka ƙara, ni ko ɗayar ma na samu na ƙara mana. Daɗin Al'amin ya ce, sai ka fara cire tsoron Hajiya a ranka. To masu saurare, Al'amin da gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribing, ku mana like, sannan ku yi share. Mu haɗu a page na gaba.